Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bayan haka, barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka domin tattaunawa dangane da abin da ya shafi azumin watan Ramadana. A halka da ta gabata muna magana akan ayat farlanta azumi, ayar da ta wajabta wa musulmai azumi, wanda aka ce aka rufe ayar da cewa la'allakum tattakun. Ta yiwu an rubuta muku azumi ne kamar yadda aka rubuta waɗanda suka gabace ku, saboda ta yiwu ko kuma la'allakum tattakun, idan har kuka bi wannan tsari na azumi za ku samu tsoron Allah. To, ta wanne ɓangare azumi yake ƙarawa bawa tsoron Allah? Azumi yana ƙarawa bawa tsoron Allah ta hanyoyi da dama. Daga cikin ibadoji da Allah ya wajabta wa bawa, dukansu riya tana shiga cikinsu, dukkansu mutum yana samun kasala wajen aikata su, dukkansu mutum yana wani lokacin zai jinkirta lokacin yi ma in sallah ce da sauransu. Amma shi azumi duka bayan Allah a lokaci ɗaya ake tashi a ci abinci, a ɗau niyyar yin wannan azumin, sannan a lokaci ɗaya ake shan ruwa, ma'ana a yi iftar. To wannan yake nuni akan cewa ibada ce mai girma. Wannan zai sa bawa ya ji tsoron Allah. Sannan abu na biyu da yake sa bawa ya ji tsoron Allah ta hanyar azumi, mutum Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yake cewa as-sawmu li wa ana ajizi bihi, azumi nawa ne kuma ni zan saka da shi. Kamar yadda ya faɗa a ɗaya ayar, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai Allah yana sakan kawa masu tsoron, masu haƙuri ne da sakamako ba tare da ƙidayawa ba. To kenan al-imsaku, wanda shine ma'anar azumi a lugance, da asaburu suna da alaƙa waje guda ɗaya. Wanda ya ji yake da haƙuri ta hanyar kamanta ibadar Allah, to Allah in ya tashi bashi lada zai bashi lada ne ya kamfato ba tare da lissafi ba. To haka nan azumi, tunda mutum ya tsare ransa, ya haƙurƙurtar da kansa daga aikata abubuwa wanda suke ba su dace ba, to wannan ya cancanci yabo, sannan ya cancanci a sanya shi daga cikin masu haƙuri, sannan a bashi lada ninkin ba ninki. Sannan daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya zama tsoron Allahnsa ya ƙaru a watan azumi, akwai abubuwa kamar Allah ya ce mutum ya bar gulma, mutum ya bar zina, ya bar caca, ya bar sauran abubuwa. To amma a wajen azumi za ka samu mutum yana aikata su, daga baya zo ya nemi gafarar Allah. Amma a azumi za ka ga mutum ya kiyaye kansa aikata waɗannan abubuwa, ba zai ci abinci ba, wanda yana daga cikin ni'ima mafi girma da Allah ya yi wa ɗan adam, ya ba shi dama ya ci abinci da abubuwan da suke daɗaɗa. To amma kuma ya kiyaye kansa, ba zai ci wannan abu ba, zai sha abin sha ba, sannan kuma ba zai kusanci matarsa ba. Dukkan wani abu mai daɗi aka ce kar ya aikata, kuma ya kiyaye kansa yake aikatawa, lalle ya cancanci imaninsa da tsoron Allahnsa ya karu. A nan za mu dakata a wannan halka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.